Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 47, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wata baiwar Allah ce daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Zara yanzu ko leƙowa ba ta yi don tun duk sanda ta sauko sai an yi hayaniya da ita. Suhan ta turje san ba za ta yi wani abu da ya shafi girki ba. Cikin hikima da salo ta gaya masa in ta ɗan ji sauƙi za ta na yin duties ɗinta a matsayinta na mata a cikin gidan. Sai ya goya mata baya sosai. Abin ya ma Zara zafi saboda ta so yanzu a fara zaman doya da manja. A cewar ta, tunda Suhan na da ƙarfin kwana da namiji ta ɗau ciki, to ya kamata ta sauke duk wani haƙƙin aure da yake tattare da ita a gidan. Ita kam ko a jikinta kullum ma tana manne da shi kamar 'yar bebi. Rana da zai fice kwananta da safe ta shiga kuka da bori, ta ɗaga masa hankali tana kawo uzurinta ba ta jin daɗi. Ya lallami ya yi kuma ya so ta fahimci ba zai daina kula da ita ba, amma san ta ƙi har dai har Zara ta gane me ake ciki. Da yamma Majid baya nan, tana zaune a falo ta rabka tagumi, Zara ke faman ba da oda, a yi kaza a yi kaza, yau miji nata ne, musamman don ta tsokano Suhan. Da abin ya ishe ta, tsaki ta ja za ta bar wajen, Zara ta sha gabanta ta ce, "To ka ga manya su Mrs. Mai ciki banza ma kira munafuka. Ai sai na tona miki asiri, jaka kawai." Suhan ta bata wani ƙazamin kallo ta ce, "Oho dai, wannan ke ta shafa, ni ki bani hanya zan je na kwanta na huta." ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Zara ta yi wani busasshen murmushi ta ce, "To ashe fa kina hutu ko? Ai na ɗauka 'yan iska ba su hutu. Kin ga da baki ce haka ba yau da na sadaukar miki da shi ku sake ƙaƙaro wani cikin akan wannan." Ta fashi da dariya mai ban haushi. Tsaki Suhan ta ja cikin ranta ta ce, "Mahaukaciya kawai." Har ta bar wajen bata daina jiyo muryar Zara da ke ta ɗaga murya da tsokanar ta ba tana cewa karuwa 'yar iska za ta tona mata asiri ne. Abin na ɓata mata rai saboda ta lura Zara yanzu ɓaro-ɓaro take so ta dinga ci mata mutunci. Hawaye yake son sako mata amma sai ta yi zuciya ta ɗan danne, ta kira home nurse ɗinta a fusace ta ce mata ta zo nan, tana son ganinta. Cikin abin da bai wuce minti 10 ba ta duro ta ce, "Lafiya kuwa madam?" Suhan da ke kwance a cikin kwanciyar hankali cikin tunani ta ce, "Ina so ki bani haɗin kai, ina son mijina yana kula da ni da kansa don na fi gane mishi nashi kulawar." Cikin rayin fahimta nas ɗin ta ce, "Ban gane ba madam." Ta miƙe zaune ta ce, Na san abin da ake ciki, don haka ki daina yin wani kamar ban sani ba. Ina nufin kamar yadda kuke ɓoye masa matarsa na farko tana zubar da cikinsa, haka za ki gaya masa ni ma laulayina ya tsananta kuma ba zan ji sauƙi ba." Abin ya damu nas ta ce, "Madam," Suhan ta ce, "ba na son na ji komai, za ki min abin da nake so. Na baki wani abun ko kuma na ɗau mataki. Aikinku ne kun sani wanda zai na sa ni rashin.
Ku gaya min abin da zai sa wanda zai sa ni rashin lafiya a koda yaushe domin ina so. Nas ta soma gano ta za ta yi ma da za ta yi musu. Suhan ta buɗe mata ido. Ta ce, in ba za ki min ba shi kenan, amma ku sa a ranku asirinku ya tonu a gidan nan. Ta koma ta kwanta shiru abinta. Nas ta tsorata, don haka don dole ta nemo Dr. Mary domin su samu mafita. Akwai wani ƙwayan antibiotic meta, amma kuma an daina amfani da shi kuma yana da ƙarfi. Wasu matan sukan yi amfani da su don su sa jikinsu ɗumi, kuma babu kyau sosai. Yawan amfani da shi zai sa su daina karɓar shi, in amfaninsa ya zo na gaskiya jiki ba zai karɓe shi ba. Ta ce za ta na ba Suhan ɗin tana sha, za ta dinga samun zazzaɓi mai zafi na ɗan lokaci da kuma amai saboda ciki. Sai dai amma tana tsoro ita ta ɗauka kullum Suhan za ta na sha, kar ya yi yawa su je su taɓa bebin. Suhan ta ce mata ba koyaushe za ta na sha ba, amma ita dai ba ta faɗi me plan ɗinta ba. Haka suka shirya sirrinsu shi da nas ɗin, ta je ta kawo mata, ta ba ta maganin da yawa ta ajiye cikin durowa, sannan ta sallame ta. Kwanciya ta yi ta lumshe ido tana shafa cikinta, cikin wani irin yanayin fushi mai cin duniya rai ta ce, "Ba ni ce ‘yar iska ma kira munafuka karuwarki ba, za ki gani." Ta taɓa baki ta ce, "Daga yau kin daina ganin sa a ɗakin ki kenan har sai na ga dama. Dama ai mijina ne ba naki ba, tunda baki gane hakan ba to shi kenan, mu je zuwa da ni kike zancen." Bayan 7 na dare Zara na can ta sa shi a gaba sai ya ci abincin da ta sa aka shirya. Gaba ɗaya shi ya yi tunanin Suhan za ta fito ta yo mata gwale, amma shiru har suka kammala ta je ɗaki. Wajen ƙarfe 9 ya shigo duba Suhan ɗin, tana kwance shiru ta lumshe ido cikin shirinta na barci. Ya san bata sauko ba, amma sai ya kautar da tunanin a fuskar shi ya zauna kusa da ita. Hannu ya sa ya maida mata gashinta da baya, a hankali ta buɗe ido. Da murmushi ya tare ta cikin daɗin murya ya ce, "Pretty baby, ya kike?" Ta yi murmushin shagwaɓa saboda shi ta kasa rabuwa da shi. Ta tsana a ce yau ba a wajen ta yake ba. Ko ya yi magana duk sai ta ji babu wani sai shi a duniya. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Hi Hayati." Ya ɗan durƙusar da kai ya ɗaura mata kiss a lips ɗinta tare da riƙo hannunsa tana shaƙar da daɗin ƙamshin jikin shi. Ya ce, "Ina fatan dai ba wani matsala ko?" Ta gyaɗa kai ta kuma cewa, "Babu komai, ina son na yi bacci ne." Cikin yauƙi da shagwaɓa ta faɗa. Ya ce, "Okay, to yanzu zaki." Ya jawo ta jikinsa ya ba ta warm and sweet comforting hug kafin ya ajiye ta ya shiga gyara mata kwanciya. Har ya bar ɗakin tana kallon shi, idanunta ne suke cike da hawaye tam. Ita ta ma kasa yadda gaskiya ba za ta iya jure rashin sa kusa da ita ba. Ta faɗa ma kanta a raunana kuma a hankali. Ta ɗau lokaci tana tunanin abin da take shirin yi, gaba ɗaya sai take jin ba daidai ba, amma kishi ya yi mata da baibayi a ranta a lokacin. Can wajen ƙarfe 12 na dare da ta ji haikan ko ina ya yi shiru, ta miƙe ta ɗora ma kanta magani ƙwaya biyu ta sha. Tun tana kaiwa baki warin maganin ya soma hautsinata ga ɗan ɗaci-ɗaci, sai ta bi shi da ruwa mai yawan gaske. Sam ba ta jin daɗi sai ba ta kwanta ba ta zauna bakin gado tana jin yadda yawu ke taruwa a bakinta. Cikin dabara sai ta kira nas ta ce, Lokaci ya ƙure amma sai ta zo ɗin dai. Nas tana kaiwa ta samu Swan a ƙasa. Kan fulo alamar har ta yi amai, gashi ba laifi jikinta ya yi zafi. Ta ji wani iri saboda ba ta san me za ta ce, hakan ta zaɓa ma kanta. Ta ce, "Madam, kin tabbata dai baya cutar da ke?" Ta ce, "A'a. Abin da ya sa na kira ki kawai za ki min yanzu." Nan ta shiga tsara mata magana, sai wajen ƙarfe 1:03 aka buga ƙofar ɗakin Zara. Shi kan bacci ya soma ɗaukar shi dama, amma Zara na ji ta sauko ta kunna wuta. Abin ya ishe ta, ta ce, "Waye wannan kuma?" Nas ta ce, "Ni ce Nas Aliya." Cikin bazata Zara ta ce, "Me?" Kan ta ce za ta yi magana, Majid ya juyi, hasken wuta ya reflecting idon shi. Ya farka. Bata kula ba ta ce, "Me kike so?" Ya miƙe ya ce, "Waye ne?" Bata kula ba Nas ta ce, "Please madam, emergency ne." Jin muryar Nas ya sa Afujajen ya sauka ya jawo riga ya sa a ƙirjinsa. Ya buɗe ƙofar, Zara na biye da shi, cikin mamaki ya ce, "Me ya faru, me yake faruwa?" Ta ce, "Sir, madam ce. Na yi abin da zan amma kuma tana kuka ta ce na kira mata mom ɗinta. Ina tunanin dai ba daidai take ba." Nas tana yi kamar wacce kanta ya ɗaure cikin wani irin yanayi. Ƙarasa magana ba ta yi ba ya wuce a hankali tashe ya yi side ɗin Swan. A rara Zara ta watsa ma Nas, duka suka bi bayan shi. Tana zaune gefen gado ta kife kanta da gwiwa, amma jin motsi ya sa ta koma ƙasa ta kwanta, ta yi nasha-nasha. Ta riƙe cikinta cikin salo tana mishi wani iri. A gabanta ya zube a dame yana kai hannunsa jikinta, hankalinsa ya daɗa hawa da ya ji ɗumi. Gaba ɗaya abin ya ba shi mamaki yadda jikinta ya yi zafi sosai. Ta ɗan fashe da kuka tana zamewa daga jikinsa. Ya ce, "Pretty, me ya same ki, ki gaya min. Please, ko za mu je asibiti ne?" Ya jawo ta jikinsa yana rungume ta kaɗan. Sai kawai ta kafe a kan ƙirjinsa. Ta kamo shi damdam yana ɗan rarrashinta. Nas ta ce, "Laulayi ne kawai sir, yana ba ta wahala sosai." Ya ce, "To yanzu yaya za a yi? Wani irin taimako za ki mata? Na ji jikinta ya yi zafi." Cikin masifa yake faɗa na saka ya shiga tattaɓa ta. Gefe da su Zara ta kame ta harɗa hannu tana jiran shi, saboda ita kan ba ta jin ko jin tausayin Swan a ranta. Sai a rara take watsowa tana Allah wadai. Murya ƙasa-ƙasa Swan ta ce, "Sweet, sweet love, karka ce ai ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari, kar yi mata faɗa. Gaba ɗaya tun da ka tafi fa ta zo." Ya ce, "To ai gashi ba ki jin daɗi har yanzu." Kan ya gama rufe baki ta soma kakarin amai kalar tausayi. Ta bincike daga jikinsa ta shiga bathroom tana kwararowa. Bai zuwa da yawa, kawai warin maganin ke damunta. Abin ya dame shi matuƙa, yau me ya samu Suhan in dare ya yi nisa? Ai lafiyar ta ƙalau yake, me isa yau kuma haka? Ya shiga ya taimaka mata, ta shiga kukan makirci babu sauti, amma tana sauke hawaye tana daɗa ƙwalo amai cikinta sosai daga nesa ma. Hankalinta ya ɗan fara tashi. Ta ce ya kai ta wajen mamanta, ita ba za ta iya zama ita kaɗai a nan ba. Gaba ɗaya kansa ya ɗaure, dama haka ciki ke wahalar da mata. Bai ce komai bai jawo ta suka dawo room ɗin ƙasa ta koma za ta kwanta. Sai kunkuni take ya kai ta gida ba za ta iya ba. Zara gaba ɗaya ta tsani shagwaɓa da sakarcin nan na Suhan. Tsabar Tsabar gashin masara da ake a kan ƙirjinta ba ta iya motsa ba, amma jikinta ɓari yake shi kaɗansa. Gaba ɗaya shi ma wani iri yake ji. Ya yi lallamin ya yi lallamin a kan Swan amma ba ta kulawa. Ya sauke murya bai kula ba ya ce, "No Swan, taso a gado za ki kwanta ba nan ba." Ta turo baki da irin fuskarta alamar kuka, kamar irin yaƙi mata abin da take so ta ce, "Ni fa na fi son nan ɗin, don Allah ka bar ni, ai in ciwon ya lafa zan kai kan gadon." Tausayinta yake ji ya kuma dawowa zai ɗago ta, ta soma kuka ta ƙanƙame shi kalar tausayi. A sanye ya juya ya kalli Zara ya ce, "Baby, please ki bar ni na kula da ita yau." Tsaki mai zafi mai kauri ta ja, da ya fi maka haifu ta fice ba ɓata lokaci. Suwan ta ji kamar an tsoma ta aljanna, sai ta daɗa sangarce masa tana nishi. Ya sallami nasu wajen ƙarfe 1:30 suna zaune a hakan. Ya sauke abinsa suka koma kan gado. Manne da shi take gam yana lallaɓa ta, daga bisani ta sa ya cire rigarsa don dole saboda ta kwanta a kan ƙirjin shi, alamar tana buƙatar jin ɗumin nashi. Gaba ɗaya zafin jikin nata da ya ne. A haka haka ba ta yi bacci ba sai da ya bata long kiss ya ɗan kula da ita ta kwanta tare da yi mai 'yan shagwaɓarta, sai safiya haka bacci ya ɗauke ta. Ba laifi da safen ma sai da ya taimaka mata sosai, a nan ne asalin laulayin cikin yake tashi. Dawowarsa daga sallar asuba ya zo ya same ta, a nan kwance tana mai da numfashi, ya ɗago ta suka koma kan gado a jikin nashi. Bata yi wani minti 5 ba nan ta koma bacci. Zara kam tuni ta cire zancen a ranta saboda ta ɗauka da gaske laulayi Swan ke yi. Ita yanzu ma so take ta koya ma ranta jin daɗin ganin Swan a wannan halin wahala, amma hakan ba zai taɓa faruwa ba. Duk yadda take son daurewa yaƙi, kishi yaƙi ya batta, daidai nan dai ta ɗan samu wani abu ne a cikin zuciyarta dangane da cikin nan. Wajen ƙarfe 9:30 Swan ta farka, ganin shi ya dukunkune yana bacci ya sa ta sauke ƙayataccen murmushi. Farin cikinta kenan ta gan shi kusa da ita ita kaɗai a koyaushe. Ta shafo fuskarsa a ranta ta ce, "Yanzu muka fara, my life." Ta ɗaura masa kiss a kan lips ɗin shi. Shi kuwa kamar wanda yake jira ta ji ya kame leɓɓan nata. Ta sha mamaki ashe ba baccin yake ba, a ranta ta ce, "Na gode wa Allah ban yi magana a bayyane ba." Ta sake masa jiki suna kissing ɗin juna har ya miƙe zaune da ita. Gefe da kafaɗar ta ya ajiye kansa, ya sauke numfashi kaɗan ya ce, "Na yi murna gaskiya, Pretty na ta tashi har tana min kiss." Ta yi fari da ido cikin shagwaɓa ta ce, "Ai dole ma na tashi bayan ka ɗaga hankalinka kamar ce maka aka yi zan mutu." Ya dariya ya ce, "Allah ya kiyaye, kar ki sake cewa haka. Kawai bana jin daɗi ne yadda little one ke dama min ke, gaba ɗaya kin koma wata iri tun bai fito ba yana wahalar da ke." Sosai take jin tagarau saboda komai ya washe yanzu. Hirar soyayya suka sha sosai kamar ba su ba. Ya biya amince da komai yana ba ta kulawarsa. "Pretty love, ina so mu gaisa da baby na," yana faɗa yana ƙoƙarin ɗaga rigarta. Ta ce, "Yanzu?" Ya gyaɗa kai. Tuni ta shagwaɓe ta ce, "No, ni bacci suke ba. Kada a tada su." Ta ɗan ja sam ta ƙi ta ƙyale shi saboda ta san in ta yi garaje za su afka ma juna, abin da ba ta so kenan. Ita dai so kawai take ta koya ma Zara hankali. Ta gwada mata ita ma shegiya ce kuma Majid nata ne za ta iya ƙwace shi, amma ba ta da niyyar shiga haƙƙinta ta wannan fanni. Ya dame ta lallai sai ta ƙyale shi sun ɗan gana.
Yana shafa cikin yana cewa don Allah. Can ta ce su shiga wanka to za ta nuna masa. Ba tantama ya bi ta suka shige shawa saboda yanzu ba ta son yin wanka a ko'ina sai a nan. Ƙamshin yana yi mata yawa. A nan ne bai jira komai ba ya ci gaba da bata kulawa. Gaba ɗaya yanayinsu ya sauya, sun cika suna farin cikinsu. Ganin in ta biye masa zai sa su wani hali ta yi masa wayo suka samu suka fito. A nan ya bar ta ta shirya, shi kuma ya shige room ɗinsa direct. Haka rayuwa ta ci gaba, duk ranar kwanan Swan lafiyar talau, amma ba ta aikata komai a gidan, komai mata ake, sai dai su sha soyayyarsu. Zara kuwa bata damu ba, ba ta samun Majid a tunaninta ita ai in tana rashin lafiya kowane dare Swan wahala take da laulayi. Ta ɗauka kuwa kan ne ko da yaushe. A ranar da Majid yake wajen Swan shi kansa yana mamakin komai yadda yake zuwa mata da sauƙi. Ko dan yana kusa da ita ne take samun ƙarfin gwiwa oho. Sai ta daɗa cinye shi da wayo, ta daɗa cusa masa tausayinta a ran shi. Rayuwa na ma Swan daɗi sosai. A cikin wata 2 kacal sai ya kasance sau huɗu Majid ya taɓa kwana lafiya lami a wajen Zara. Zara kan bata ankara ba sai ranar da ta je gida take ba da labarin abin mamomi Rabi'atu. Nan ta soma nazari irin nasu na manya amma bata fahimci komai ba. Ta yi mata masifar cewa ko mutuwa Swan za ta yi nan gaba, kar ta sake barin mata kwananta da Majid. Ba wai Zara ba ta son Majid ba ne, ita dai kawai in ana mata magana ta sauke kai tana nuna kishinta da santa a kan shi, sai ta ji girman kai na balbale ta. Har yaushe zan na buga kai a kan miji, ai wannan bai yi ba, in ba don kishi wani abu ba ne na daban, wasu abubuwa ma da wani abun ba za ta iya nunawa a kan Swan ba. Sai kawai ta amsa momi da cewa ta ji za ta ɗauki hakan, amma yanzu ba kwananta ba ne, na Swan ne. Yanzu asalin laulayi ya lafa mata sosai, sai jifa-jifa kuma in ya tashi sai ta yi kuka tsabar wahala. Nurse tana Allah Allah Swan ta gama badakalarta har ta zo ta haƙura ta zuba masarautar Allah ido. Yau kwanansa 2 a ɗakinta, so tun safe ya fice bai dawo ba sai can da yamma. Motoci biyu ne suka yi fakin bayan nashi. Wannan shi ne karo na farko da ta gan shi a wata 2, ta dafa masa abinci kala-kala. Cikin pepper soup ne mai ɗauke da green vegetable da komai da komai, sai farar shinkafa, shawarma da dai sauran kayan abinci ya ka mai. Ta shirya su a kan tebul kamar yadda ta san da baƙi zai zo. Zara na gidan amma ko kallon wajen ba ta yi ba saboda a ranta ta ƙwallafa. Ita ba za ta sake cin jagwalgwalan Swan ba, ba za ta kuma yafe mata ba. Yadda ta so Majid ya sa ya ƙaurace, yanzu baya son cin abin da take sa ake mai a gida, to tabbas za ta ɗau mataki. Maiya duk ta zo ta canja min tsarin gida, ta yi tsaki daki-daki kamar ta bar wajen. Tun daga saukar motoci biyun suke zuba surutu, ‘yan uwansa ne daga side ɗin baban shi. Anty Hajiya Maryam, Uncle Salim da matarsa Kairat, sai Small Daddy. Dan Khalif step bro ɗin shi baban shi ne Shamud. Kaf ɗinsu sun ɗan manyanta sosai saboda kuɗi ya mugun ɓoye manyantar da suka yi. Gaba ɗaya sai wani haske suke da murmushi.
Ba su zaman Najeriya ko na wucin gadi ne, kuma suna matuƙar ƙaunar Majid kamar ɗansu ƙwalli ɗaya a family namiji, wanda in suka kalle shi yake ɗebe musu kewa da kishin ruwan babban yayan nasu da ya ɗauka, wato Sharif Mahmud da kakansu Mahmud ɗin. A yadda suke faɗa, babu maraba halayyar Majid da kakansu Mahmud. Surutu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa da girmansa, amma suka maida shi yaro tsabar so da kulawa. Ba yadda mun bata yi da su yi su zauna sai washe gari su fito ba, amma haka suka ƙi fir damuwarsu su zo su ga ɗan jikan nasu mai ɗauke da jiniyo a cikin matar shi. Sauran da ke sanye da riga da siket na material lace baby pink ta soma jere a kan dining. Komawa ta cikin kicin ne ɗauko glass jug suka shigo. Dan Khalid ke tambaya ina matan gidan su Hajiya Maryam da Kairat ko suka shiga nema ma kansu wajen zama. A lokacin Suwan ke fitowa, Uncle Salim ya so maganinta. Kin ganta fa? Duk lokaci guda suka mai da hankali musamman wajen kallon yadda ɗinkin ya tafi da surar jikinta. Saboda ɗan ya kama ta, kuma sai daidai designing ne mai kyau a jikin rigar ya bayyana cikar surarta da kyanta. Duk mijinta ta yi, amma ganinsu sai ta ji kunya. A sanye take ƙarasowa tana bin su da ido, fuska ba yabo ba fallasa. Shi kan mamaki ya gama balbale shi. Bayan wata 2 da wasu 'yan satuttuka, yau Suwan ce girki a gidan. Tana ƙarasowa da ya sauke mata murmushi mai zafi, jikinsa ta koma ta ɗan lafi. Uncle Salim da Aunty Maryam ke exchanging wani irin kallo saboda jikinsu ya ba su ita ce surukar tasu. A hankali kuma cikin sanyin murya ta ce masa, "Welcome, Ruhi." Don Khalid ya saki baki yana sallamewa, "Wannan wace irin kyakkyawa ce haka?" Dan dariya Majid ya a ran shi ganin yadda suke karewa matar shi kallo. Ya jawo musu ita gabansu yana riƙe da hannunta ya ce, "Pretty girl, ga aunties ɗinki da uncle fa." A ladabce kuma cikin nutsuwa ta na ƙasa za ta gaishe su. Anti Maryam ta yi saurin ɗago ta da Anti Kairat suka shiga matsa suka shiga yi mata wasa, aka gaisa sosai, don dole suka sa ta sake tana maida musu murmushi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.